Sai tunanin da ya mata yawa cikin zuciyarta ta fara addu'a. Ina ma a ce bata zo gidan nan ba. Dama ita aka bari tana ninke kayan da duk hakan bata same ta ba. Allah sarki Nabila tana ta tana hutawar ta abinta. Hawaye ne ke zuba a idonta tana gogewa, tana ji tana gani Hajiya Sara da Alhaji suka dinga iskanci a gabanta, wai da sunan training ake mata. Sai da suka gama iskancinsu sannan ta miƙe ta ce mata ta gyara ɗaki, sannan ta fita, su kuma suka fita. Nabila na gama ninkin kayan ta gyara ɗakin sannan ta fito, zama ta yi a wani waje tana jiran fitowar Jidda. Sai ga Jidda ta fito, idon ta ya kaɗa ya yi jajir saboda kuka. Da sauri Nabila ta tare ta tana faɗin, "Me ya faru 'yar uwa?" Jidda juyawa ta jike da tsoro tana dubawa ta ga babu kowa. Ganin babu kowa yasa ta ja hannun Nabila ta ce, "Ki zo mu tafi gida kawai 'yar uwa, zan faɗa miki yadda aka yi." Nabila ta ce, "To mu tafi, ni ma akwai abin da nake son gaya miki." Sun juya za su tafi suka ga Hajiya Sara tsaye tana musu murmushi. Dukkansu sai da ƙirjinsu ya buga suka tsaya ƙam. Ƙarasowa ta cikin takun isa ta ce, "Dukkan ku na san kuna sane da sharuɗɗa na ko?" Shiru suka yi ba tare da sun ce mata kanzil ba. Da kuma magana ta ce, "Da ku nake magana ba da wasu ba fa." Daga kai Nabila ta yi alamun sun ji. Murmushi ta yi ta ɗauko wayar ta yi kiran wata namba ta sa handsfree ana ɗaga ta ce, "Duna, ya batun gidan su yarinyar nan wace uwarta take makauniya kuwa?" Cikin wata kakkausar murya ta ji an ce, "A yanzu haka ma muna tsakar gidan, kin san da yake ba gani take ba. Sai faman damun mu take da tambaya su waye mu." Murmushi Hajiya Sara ta yi ta ce, "Ya yi kyau, ku taso ku fito, sai zuwa wani lokacin za ku koma musu." Bata jira amsar su ba ta datse kiran wayar sannan ta kuma kiran wani layin. Ji ta shi ma ana ɗaga ta ce, "Ƙwaro, ya batun gidan su wannan yarinyar kuwa?" Ya ce, "Yanzu ma haka ina ƙofar gidan ni da yarana. Umarninki muke jira mu shiga mu ɗauke miki su." Nan ma murmushi ta ce, "Ku tafi, zan neme ku zuwa wani lokacin." Ƙit ta kashe wayar. Duban su Jidda da Nabila ta yi waɗanda tuni sun yi mutuwar tsaye saboda tsoro. Tabbas sun yi da na sanin zuwa gidan Alhaji Gali aiki. Dukkan su zubiya suka yi gaban Hajiya Sara suka yi suna kuka tare da magiya. Dubar su Hajiya Sara ta yi tana wani shu'umin murmushi ta ce, "Na riga da na gama magana, ba zan yi magana biyu ba. Ku tashi ku je gun Lare ku ce ta baku saƙon da na bata ta baku." Tana gama magana ta juya ta bar su tsugunni a wajen. Da sauri Nabila ta miƙe tana faɗin, "Jidda, tashi mu tafi gida. Umma ta kar su yi mata wani abin." Jidda ita ma da sauri ta miƙe suka fice daga gidan, ko ta kan Lare ba su bi ba bare wani saƙo nata. A hanya kamar za su kifa saboda sauri, kallo ɗaya za ka yi musu kasan ba sa cikin nutsuwarsu. Har suka isa gidan su Nabila. A su kwana Nabila ta shiga cikin gidan tana ƙwala Ummar su kira tamkar wacce aka biyo. Cikin ɗakin su ta nufa ta samu Umma ta tana sallah. Wata ajiyar zuciya ta ja lokacin da ta ji da ta ƙaraso ita ma. "Alhamdulillah, tunda mun samu Umma lafiya." Riƙe hannun Nabila Jidda ta yi suka yi hanyar soro sannan suka tsaya. Jidda ta dubi Nabila ta ce, "Ina son ki bani labarin abin da ya faru da ke a gidan Alhaji Gali." Nan Nabila ta kwashe komai da ya faru da ita da Hajiya Sara ta faɗa mata. Jidda ta zara ido tana duban Nabila tare da faɗin, "Inna lillahi, mun shiga uku 'yar uwa. Muna zaman zaman mu muna rayuwar mu cikin kwanciyar hankali. Gashi mun jefa kanmu a cikin gidan halaka." Nan Jidda ita ma ta kwashe komai da ya faru tsakaninta da Alhaji har Hajiya ta faɗa mata. Sannan ta ƙara da cewa, "Abin da nake so da ke Nabila shine kar mu kuskura mu faɗa wa iyayenmu wannan maganar. Dan in dai suka ji hankulansu zai tashi sosai. Ina so mu riƙe abin a zuciyarmu mu ga abin da hali zai yi." Nabila ta goge hawaye idon ta ce, "Tabbas na yi da na sanin zuwa gidan waɗannan sheɗanun." Jidda ta ce, "Ba ke kaɗai ba 'yar uwa, ni ma kaina ina yin da na sanin wannan neman aikin." Sun daɗe suna tattauna damuwar su kafin Umma Nabila ta fara kiranta tana faɗin ta idar da sallar. Sallama Jidda ta yi wa Nabila ta tafi gidansu, ita ma kuma ta shiga cikin ɗakin. Nabila ta dubi ummanta ta ce, "Umma na na dawo, ya na same ki?" Umma ta ce, "Lafiya lau Nabila ta. Sai dai yau gidan nan na dinga jin motsin mutane da yawa a tsakar gidan. Na yi magana sosai ba wanda ya amsa min, kuma sosai na ji motsin." Nabila ji ta ƙirjinta ya buga. Ta ji tsoro ya shige ta. Tabbas Hajiya Sara abin nata da gaske take, wannan wace irin jarabawa ce? Shirin da Umma ta ji ta yi ne yasa ta ce, "Nabila, kina ji na kuwa?"
Fikigis na ce, ina jin ki Umma na. Abin da nake tunani kawai, in dai zan fita zan dinga kai ki gidan su Jidda ki zauna. Ina dawo sai mu dinga tahowa gida ko? Umman ta ce, to hakan dai zai fi gaskiya. Kin ga gidan sai a dinga nufosa kawai. Na ce, ai hakan za a yi kawai. Tashi na ce bari na yi alwala na zo na yi sallah, sai a ɗora mana abin da za mu ci. Bayan na idar da sallah na fito na kunna gawayi na ɗora mana abinci. Ina girki amma hankali na baya tare da ni. Wani mugun tsoro nake ji tamkar na ga wani dodo. A hakan na kammala girkin, na kwashe na kashe wutar na nufi ɗaki. Tuna na yi ban kulle mana gidan ba, tuni na tashi na je na saka sakata. Duk da ƙauren gidan namu bugu ɗaya ma aka iya masa sai ya cire, amma ya fi babu. Na zubo mana abincin ni da Umma, amma ni dai loma ta bata fi uku ba, na ji na bana son ci. Wasa nake da cokali na kasa ci abincin. Ji na Umma na tana cewa, Nabila, wai me ya same ki ne? Na je ki wata iri da ke tun da kika dawo. Duban ta na take na ji wani tausayinta ya kama ni. Cikin zuciyata na ce, tabbas tsakanin uwa da ɗa sai Allah. Sai ne na goge hawayen da ke idona na ce, Umma na, wallahi na gaji da yawa ne yau. Kin san ba saba muka yi da aiki irin hakan ba, sai a hankali za mu saba. Cike da nuna tausayi ta ce, Allah sarki Nabila ta, Allah miki albarka. Na san dole dama sai a hankali za ki saba. Kuma kin ga aikin da wahala sosai, kawai ki haƙura ki nemi wani aikin. Murmushin ƙarfin hali na ce, ba komai Umma na, in na saba ba zan ji wahala haka ba. Cike da nuna damuwa ta ce, Allah ya sa Nabila, Allah ya kuma biya miki buƙatar ki wacce kika saka a gaba. Nabila ta amsa da amin Umma na. Sosai dare ya raba amma na kasa bacci saboda tunanin halin da muke ciki. Tabbas ba zan iya ci gaba da zuwa gidan Hajiya Sara ba. Ni kaɗai nake wannan saƙe-saƙen nawa. A haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ni. Jidda ma a nata ɓangaren haka ta kasance. Babu irin tambayar da 'yar uwarta Sa'ade ba ta yi mata ba, amma sai ta ce kanta ke yi mata ciwo. Sai dai da ta raba dare sannan ta yi bacci.
Washe gari da Nabila ta saba da karanta littafin waƙa yau ba ta yi haka ba. A hankali ta gyara musu gidan, sannan ta yi musu abin kari, ta dafa musu ruwan wanka. Bayan sun karya ta ce wa ummanta tana son zuwa gidan su Jidda. Umma ta ce, to ki gaida min da innar tasu. Nan na fito na kama hanyar gidan su Jidda. Ina tafe na ga wata motar ta tsaya a gabana da baƙin gilashi. Ba na ganin na ciki amma shi yana gani na. Zuwa ne zan wuce na ga an buɗe ƙofa an fito. Wani ƙaton mutum ne wanda kana ganin sa kaga ɗan daba, ya sha gabana ya ce, ke ina za ki kike fito haka? Duban sa na jiki na yi min rawa na kasa magana, dan ban san waye shi ba bare na amsa masa tambayarsa. Ya dakan wata tsawa ya ce, ki sauri ki juya ki koma gida tun kafin ki rasa mahaifiyarki. Ina jin ya ce haka na juya da gudu na na nufi gidanmu. Tabbas da mutane a unguwar sai sun biyo ni don jin tambayar lafiya nake wannan gudun. Ina shiga gidan na fara kwala Umma kira. Har cikin ɗakin na shiga da gudu. Samun ta ne tana baccin ta hankali kwance. Zubewa ne a gabanta ina ajiyar zuciya tare da wani irin hawaye da ya zubo wa kan idona. Allah ya so Umma na ba ta tashi ba duk irin wannan kiran da nake mata. Kasa fita na ya koda tsakar gida har aka kira sallah a zahar. Tashi na yi alwala na yi sallah. Addu'a na yi sosai akan wannan musifa da ta tunkaro mu, akan Allah ya tsare mu. Ina zaune ina jan tasbaha sai ga sallamar Jidda. Tashi amsa na yi sannan na miƙe na fito daga ɗakin. Kujera na ɗauko mana kowa ya zauna. Dubanta na yi na ga ta yi zuzu ita ma na ce, ke ma na san baki samu bacci ba ƴar uwa. Jidda ta ce, wanne bacci Nabila? Wallahi ban rintsa ba sai wajen asuba. Yau kuma muna tashi da safe a gidanmu muka ga ƙaure gidan a buɗe. Kuma ya Sa'adu ta ce ta ga fitar wasu mutane su biyu daga cikin gidan. Wallahi na san duk sharrin su Hajiya Sara ne da mijinta. Tun ɗazu na so in zo gidan nan amma na ga wata baƙar mota ƙofar gidanmu a ajiye. Sai yanzu da na leƙo na ga babu ita shine na yi saurin na taho. Nabila na jin abin da Jidda ta ce. Da kuma jin faɗuwar gaba, take ita ma ta bawa Jidda labarin abin da ta gani lokacin da ta fita domin zuwa gidan nasu. Jidda jiki na rawa ta ce, yanzu me ye abin yi? Wallahi da gaske mutanen nan suke irin wannan bala'in har ina. Wallahi na yi da na sanin zuwa neman aiki gidan Alhaji Gali. Kuka sosai suke sai da suka ji muryar Umma na cewa, Wa nake ji a tsakar gidan nan kamar ana kuka? Da sauri Nabila ta goge hawayenta ta haɗiye kukanta ta ce, "Umma na, ba kuka ake ba, ni ce da Jidda muke hira." Umma ta ce, "Au, daman ba ku tafi gidan aikin ba?" Nabila ta ce, "Yanzu dai za mu tafi, Umma na." Kama hannun Umma ta ta kai ta banɗaki ta kama ruwa. Bayan Umman ta ta yi alwala ta zo ta tada sallah, sannan Nabila ta dubi Jidda ta ce, "Yanzu meye mafita a wannan lamarin?" Jidda ta ce, "Mafita ɗaya ce kawai, mu amince wasu Hajiya Sara." Nabila da sauri ta dubi Jidda ta ce, "Mu amince fa kika ce, Jidda?" Jidda ta ce, "Ai wallahi ban ga ta yadda za mu iya fitar da kanmu a wannan tarkon nasu ba. Ina jin tsoron halin da zan saka su innata a ciki. Tunda abin ya kai da ana shigo mana gida ana kwana, yanzu haka fitowa da nai wallahi duk hankalin innata a tashe yake. Kin ga kuwa dole in kiyaye musu abin da zai sa su a damuwa." Nabila ta ce, "Haba Jidda, me yasa za ki amince da wannan mummunan rayuwa? Don Allah kar ki amince, Jidda." Jidda ta miƙe ta ce, "Ba ni da zaɓin da ya wuce hakan. Idan kuma kina da mafita da za ki samo mana wacce za ta kuɓutar da mu tare da iyayenmu, to a shirye nake na bita. Yanzu ni dai zan wuce zuwa gidan Alhaji Gali don ci gaba da aikina. Don kar ki manta, a cikin sharuɗanta ta ce ƙin komawa mu gidan yana nufin koma me ya ta mana kenan. Koma me za ta mana." Nabila jikinta duk ya yi sanyi, amma cikin zuciyarta har yanzu bata amince mata da ta koma gidan Alhaji Gali ba, kuma ba ta jin za ta iya amincewa da buƙatar Hajiya Sara. Kasa magana ta yi har da ta gaji da tsayuwa ta wuce ta tafi. Nabila tana zaune tana nazari tare da tunanin mafita, ta ji muryar ummata tana kiranta. Miƙa ta jiki babu ƙwari ta nufi cikin ɗakin nasu. Umman ta ce, "Ina Jidda take?" Nabila ta ce, "Ta tafi yanzu." Umma ta ce, "To ke me yasa ba za ki je gidan aikin ba yau? Ko duk gajiyar ce haka?" Nabila ta ce, "Kaina yana ciwo ne, Umma na. Sai dai zuwa gobe sai na je." Umma ta ce, "To ki tashi ki karɓi magani sai ki sha mana." To kawai, Nabila ta ce, don ba ta jin ko sauro za ta iya leƙa bare waje. Jidda na zuwa gidan Alhaji Gali, Hajiya Sara ta dube ta ta ce, "Wato ita bata amince ba kenan ko? Tunda na ga kin zo ke kaɗai, na san ita ba za ta amince ba." Ita dai Jidda kasa cewa komai ta yi har sai da Hajiya ta kira Larai ta ce ta bata aikinta. Nabila kuwa tuni zazzaɓi ya rufe ta, amma bata nuna umman su ba. Lokacin umman su Nabila na zaune tana jin rediyo ana wani shiri mai suna Dandalin Mawaƙa. Bakin Umma ya ƙi rufuwa sai cewa take, "In Allah ya yarda wata rana haka zan ji muryar ki Nabila na kina rera waƙa." Nabila tana jin ta ta kasa magana. Ita kuwa Umma sai ta zaci bacci Nabila ke yi a rinka da makauniya. Suna zaune a haka har magariba ta yi, sannan ta tashi ta yi sallah ta dawo ta zauna. Umman ta ma tashi ta yi ta yi sallah, sannan ta zauna tana jan Nabila da hira. Daga ta ce eh sai ta ce a'a. Bayan an idar da sallar isha sai ga sallamar Jidda. Da sauri Nabila ta kalli Jidda tana so ta ga ya ta koma. Gani ta yadda ta tafi ɗazu haka take ma yanzu. Ba wani abin da ta canja. Gaisawa Jidda ta yi da Umma, sannan ta dubi Nabila ta ce, "Sannu da gida, ya kika wuni?" Nabila ta ce, "Kin fi kowa sanin yadda zan yi ni, Jidda." Wata ƙatuwar leda Jidda ta ajiye tana faɗin, "Ɗauko kwano ki ɗiba wa Umma tuwon samo ne na taho musu da shi ita da inna." Nabila ta ce, "Ba na jin zan iya miƙewa a yadda nake yanzu." Tashi Jidda ta yi ta je ta ɗauko kwano ta zuba wa Umman tuwon samo miyar kuɓewa ɗanya wacce ta ji naman kaji. Bayan ta zuba mata ta ce, "Nabila, ni dai zan wuce sai zuwa gobe da safe." Tashi Jidda ta yi tana ɗaukar leda da ta shigo da ita. Da sauri Nabila ita ma ta miƙe tana biyo Jiddan. Tsayawa suka yi a tsoro. Nabila ta ce, "Don Allah Jidda, kar ki ce min kin bawa Alhaji dama ya aikata abin da yake so da ke." Jidda ta yi wani murmushi wanda kana ganin sa ka san na dole ne, ta ce, "Ni ya hana je na gama aiki na na taho, wallahi ban ga Alhaji ba, kuma Hajiya Sara ba ta min wata magana ba. Sai dai farkon zuwa na da ta ga babu ke ta ji haushi. Na gani." Nabila wata ajiyar zuciya ta ce, "Na ji daɗi da Allah bai haɗa ku da Alhajin ba. Za ki iya tafiya sai da safe, kar in tsaye da ke. Kin gaji da yawa." Jidda ta wuce ta tafi, ita kuma Nabila ta rufo musu gida dan ta san ba fita za su yi ba. Cikin dare kamar daga sama Nabila ta ji ana taɓa ta. Da sauri ta buɗe ido don ganin waye. Hajiya Sara ta gani tare da wasu ƙartan maza wanda kana ganin su kaga marasa imani. Da sauri Nabila ta tashi zaune, jikinta ya hau wani mazari, sai da ta ware idanuwanta sosai ta ga ai ba gidansu bane nan ɗin inda aka kawo ta. Kuka ta saka ta fara kiran, "Umma na, na shiga uku.
Wayyo umma na! Wata tsawa da ɗaya daga cikin yaran Hajiya Sara ya daka mata yasa ta saki wani wahaltaccen fitsari. To masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata a sha.